إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ‘yan uwa musulmi, a gurguje, ba wani topic ba ne mai tsawo, ba wata magana bace mai tsawo, nasiha ce muke so mu gabatar zuwa ga wannan tsoho da ya shekara 100 yana yaɗa wannan aƙida ta shirka, ta kafirci a tsakanin musulmi. Wannan tsoho da ya shekara 100 yana yaɗa miyagun aƙidu na zagin Allah, miyagun aƙidu na suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, miyagun aƙidu na rusa addinin musulunci tsawon shekara 100. Allah ya ba shi tsawon shekara 100, amma ga abin da ya salwantar da waɗannan shekaru a kai. Ya salwantar da waɗannan shekaru nasa guda 100 akan wannan hanya, akan wannan tafarki. Da haka za mu gabatar masa da nasiha shi wannan tsoho, kuma albishir ne za mu yi masa, ko Allah ta'ala zai amfane shi da wannan albishir ɗin da za mu yi masa. Albishir da muke maka, duk da waɗannan shekaru da ka ɗiba masu yawa kana ɓarna cikin addinin Allah, kana rusa addinin musulunci, kana yaɗa aƙidu na shirka, na kafirci, kana jagorancin yaɗa ɗariƙanci da shirka a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da yawan waɗannan shekaru, ina maka albishir cewa wallahi tallahi har yanzu baka makara ba, baka makara ba wajen tuba zuwa ga Allah, baka makara ba idan ka koma ka yi nadama yanzu Allah ya karɓe ka. Wallahi tallahi duk wannan shekarun da ka ɗiba kana wannan ɓarnar, amma Allah cikin rahamarsa, Allah cikin gafararsa, Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe. Matuƙar wato mutum bai kai gargara ba, malam yughargir, matuƙar mutum bai riga ya yi ido biyu da mala'ikan mutuwa an fara zarar ransa ba, in dai ya tuba to Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubansa. Matuƙar bai ido biyu da mala'ikan mutuwa ba kuma rana ba ta fito ta yamma ba. Malam tatlu shamsu min maghribiha wa malam yughargir. Allah ta'ala yana karɓar tuban bawansa matuƙar mala'ikun mutuwa ba su zo karɓar ransa ba, sannan rana ba ta koma tana wato hudowa ta inda take faɗuwa ba. To da haka muna maka albishir ya kai wannan tsoho, muna maka albishir cewa wallahi tallahi har yanzu ƙofar tuba a buɗe take. Har yanzu kana da damar tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da gyara ayyuka. Har yanzu kana da damar ka koma ga Allah kuma Allah ya karɓe ka. Lallai Allah da rahama yake, Allah da jin ƙai yake. Duk wannan ɓarnar da kai tsawon shekara 100 a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yau idan ka koma ga Allah ka tuba, wallahi Allah zai karɓe ka kuma ya gafarta maka. Al-islamu yajubbu ma qablahu. Al-islamu yajubbu ma qablahu. Shi musulunci yana shafe duk wani abu da yake gabaninsa. Wallahi yau da za ka rungumi addinin musulunci, ka watsar da waɗannan aƙidu na shirka na kafirci, Na wannan addini na Tijjaniya, ka rungumi addinin Musulunci, ka koma kai imani da Allah da manzansa, wallahi Allah zai gafarta maka. Ine maka alƙawari. Allah ne ya faɗa cikin littafinsa mai tsarki. Allah ya ce: "Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima." Zaka samu Allah mai gafara, mai jin ƙai. Allah zai gafarta maka, Allah zai gafarta maka. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Ina fata muna fahimta. Wato Allah ya wajabta wa kansa duk lokacin da masu kuskure suka tuba, masu zunubi suka tuba, masu shirka suka tuba, masu kafirci suka tuba, to ƙofar tuba a buɗe take. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna Allaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl." Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana don waɗanda suka yi laifi da daddare su zo su tuba. Sannan Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare waɗanda suka yi wa Allah laifi da rana su tuba. Da haka ƙofar tuba a buɗe take. Wannan tsoho, ina fatan wannan saƙo namu ya isa zuwa ga kunnensa cewa ƙofar tuba a buɗe take, har yanzu baka makara ba. Duk da ka yaɗa waɗannan aƙidu na shirka, na kafirci, ka yaɗa wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, bari mu ɗan tuna maka wani ɓangare na miyagun aƙidu da kake jagoranci, ko Allah zai sa ka ƙyamaci haɗuwa da Allah da waɗannan miyagun aƙidu, ka ƙyamaci haɗuwa da Allah, kai ma ka yi nadama. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq. Yau shekara 100, yau shekara 100 kana wannan ta'asa, shekara 100 Allah ya ara maka numfashi, shekara 100 kana numfashi ya sauka ya hau, ya sauka ya hau, shekara 100 Allah ya ara ma lokaci. To kada ka fada cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Sharrun nas man tala umru wa sa'a amalu." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane mafiya sharri ranar gobe kiyama su ne mutanen da Allah ya ara musu lokaci, Allah ya ba su nisan kwana, sannan kuma Allah ya jarrabe su suka cika waɗannan shekaru nasu da waɗannan kwanaki da miyagun ayyuka da zunubai, kama wannan tsoho da muke magana da shi. Tsohon da ya kwashe waɗannan shekaru yana yaɗa waɗannan miyagun aƙidu. Bari mu tuna masa wasu daga cikin waɗannan aƙidu da ya yaɗa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A tsoho, kai ne ka yaɗa aƙidar cewa kowa Allah ne, komai Allah ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Kake jagorancin wannan ɗariƙa da littattafanta suke cike maƙil da cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, duk abin da ka gani Allah ne, har suka kai ga cewa ubbadul ausani wal asnami ma abadu illallah. Har aka kai ga cewa masu bautar gumaka da masu bautar duk wani abun bauta koma bayan Allah, to Allah suke bauta a haƙiƙani, domin komai Allah ne, kowa Allah ne. Ka yaɗa wannan aƙida, ka yaɗa aƙidar cewa sifatullahi sifatul wali ko sifatul waliyyi sifatullah. Ka yaɗa aƙidar cewa wai siffofin Allah su ne siffofin waliyi, siffofin waliyi su ne siffofin Allah. Ka yaɗa aƙidar cewa akwai wani zikiri da aka saukar da wahayi zuwa ga wani wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan zikiri yana daidai da A sauke Ƙur'ani har sau 600,000. Kai ne ka yaɗa musu cewa wato mallaqiyan nabiyya yulqa nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaqazatan la manaman. Kai ka yaɗa musu cewa wai Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido biyu ba a bacci ba, kuma wai daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Ɗahiru, kai ne ka yaɗa wa 'yan Tijjaniya, ka yaɗa wa al'umma ɗariƙar Tijjaniya wacce take cewa ash-shayatinu wal jahimu wa darakatuha makhluqatun min ruhihi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka yaɗa aƙidar cewa wai da shaiɗanu da wutar jahannama duka an halicce su ne daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ka yaɗa aƙidar nan wacce Inyas ya rubuta a cikin tafsirin Safiriya tafsir, yake cewa Annabi Isa ɗa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin zai auri mahaifiyarsa Maryam gobe kiyama, manzon Allah zai aure ta a gidan aljanna. Don haka Isa ɗa ne gare shi, ɗa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da kuwa an haifi Isa ɗin kafin a ɗaura aure tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ita ce Maryam bintu Imran, mahaifinsa kuma shine Muhammad ibn Abdullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mahaifinsa, mahaifiyarsa kuma Maryam, kuma an same shi kafin a yi aure tsakaninsu. Kai ka yaɗa waɗannan aƙidu, kai ka yaɗa cewa duk wanda ya bauta wa Allah da niyyar Allah ya sa shi aljanna ko Allah ya tsare shi daga wutar jahannama, fa huwa mushrikun, wai mushriki ne. Jama'a, ina lasafta waɗannan aƙidu, zan dawo da baya kuma in karanto su daga gurbinsu. Wannan tsoho ɗan shekara 100 shi ya yaɗa wannan aƙida ta cewa ba'dul wahyi lam yanqati bi mauti rasulillah sallallahu alaihi wasallama, a shafi na 59 cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, cewa akwai wahayin da har yanzu bai yanke ba, Allah yana saukar da shi zuwa ga shehunnai da waliyai. Kai ne ka yaɗa aƙidar cewa akwai ilimin da Allah yake ba wa bayinsa kai tsaye ba ta hanyar shari'ar da manzon Allah ya zo da ita ba. Akwai wani ilimi da Allah yake ba wa bayinsa kai tsaye ba tare da sun yi tsani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kai ne ka yaɗa miyagun aƙidu waɗanda ba za su lasabtu ba. To amma bari mu ɗan nuna ma wasu daga cikinsu, ko hakan zai taimaka maka wajen yin nadama da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin wallahi ba maganar wasa bace. Wallahi tallahi ka shekara 100 akan wannan aƙida ta shirka ta kafirci, amma kuma cikin rahamar Allah har yanzu baka makara ba, domin rana bata fito daga yamma ba, sannan kuma mala'ikan mutuwa bai sauka zai karɓi ruhinka ba, da haka har yanzu baka makara ba. Wallahi tallahi in ka tuba ga Allah, Allah zai gafarta maka kuma Allah zai karɓe ka. Ba ma maka fatan ka mutu akan waɗannan miyagun aƙidu na zagin Allah da sukan manzan Allah, wallahi ba ma maka fata. Bari mu fara nuna maka waɗannan aƙidu a cikin littattafan ita wannan ɗariƙar Tijjaniya da kake yaɗawa a tsakanin musulmi. Bari mu karanto maka aƙidar da kace ɗariƙar Tijjaniya ta ce ash-shayatinu wal jahimu wa darakatuha makhluqatun min ruhihi sallallahu alaihi wasallama. Shaiɗanu da wutar jahannama duka an halicce su ne daga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shaiɗanu kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shaiɗanu, ƙazanta, rijisun, najasa, su ne aka halicce su daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga maganar nan a shafi na 60 daidai. Ina so nuna maka me ka yaɗa ne cikin al'ummar musulmi.
Ina so nuna wa Ɗahiru abin da ya yaɗa cikin al'ummar musulmi, ko Allah zai taimake shi ya tuba, ya gyara, ya koma ga Allah kafin mutuwa ta sauka, dan an ƙi ko an so mutuwar ta kusa. Ina fatan muna fahimta. To wanda bai shekara 100 ba ma, shi ma zai iya tattara kayansa a kowane lokaci idan kwanansa ya ƙare. To bare wanda ya cika shekara 100, kaga ya kamata ya san cewa fa yanzu ya doshi lahira. Kuma duk wanda zai taimaka masa, to babu taimakon da za ka yi masa da ya kai ka sa shi a hanyar tuba zuwa ga Allah da barranta daga waɗannan miyagun aƙidu da ya yaɗa a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan shafi na 60 daidai, yace wa min hadhihi nisba khuliqa al-ajsamul zulmaniyya kashayatin wa sa'iril ajsamil kasifati kal jahim wa darakatiha. Bari ku ji farkon maganar. Yace awwalu mawjudin awjadahu Allah ta'ala min hadratil ghaibi huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Shehu Tijani yace abin halitta na farko da Allah ya halitta shine ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu je, ba wai mun yadda ba, amma mu je gaba. Yace summa nasalallahu arwahal alam min ruhihi sallallahu alaihi wasallama. Yace to daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya fitar da ruhin sauran ababen halitta baki ɗaya, duka sun fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa ruhu huna hiya al-kayfiyatu allati biha maddatul haya fil ajsam. Ruhi shine abinda da shi rayuwar gangar jiki take tsayuwa. Yace wa khuliqa min ruhihi sallallahu alaihi wasallama al-ajsam an-nuraniyya. Yace daga ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya halicci gangunan jiki masu haske masu tsarki, kal mala'ika, kama mala'iku, wa man dahaha, da sauran abubuwa masu tsarki masu tsafta masu kama da mala'iku. Yace wa ammal ajsamul kasifatu zulmaniyya, amma jukkunan da suke zulmaniya, masu sharri masu duhu, fa innaha khuliqat minan nisbati thaniyati min ruhihi sallallahu alaihi wasallama. Su ma dai an halicce su ne daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce fa inna li ruhihi sallallahu alaihi wasallam, kai ya ƙara ma ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka gane dai da manzon Allah yake. Yace domin shi ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da nisbataini, yana da nisba guda biyu, afadahuma alal wujudi kullihi. Waɗannan nisbobin guda biyu daga nan ababen halitta suka fito ga baki ɗaya, sun fito daga ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa nisbatul ula, nisba ta farko, nisbatun nuril mahab, shine haske da tsarki, abubuwa masu haske da tsarki masu kyau. Yace wa minhu khuliqatil arwahu kulluha wal ajsamun nuraniyya allati la zulmata fiha. To daga nan Allah ya halicci mala'iku da annabawa da sauran halittunsa masu tsarki. Sai ya ce wa nisbatu thaniya min nisbati ruhihi sallallahu alaihi wasallam nisbatu zalam. Akwai nisba kuma ta duhu daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai duhu. To abin da ya shafi duhu din, min hadhihi nisba khuliqa al ajsamu zulmaniyya. To daga wannan nisba ta ruhin manzon Allah, nisba ta duhu, daga nan aka halicci miyagun abubuwa masu najasa, masu sharri, masu cutarwa. Yace ka shayatin, kama shaidanu, wasa'iril ajsamil kasifa, da sauran abubuwa masu sharri, wal jahimi, kama wutar jahannama, wa darakatuha, da kuma riɓi-riɓi na wutar jahannama, wannan mataki-mataki na jahannama, to duka an halicce su ne daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu wannan maganar da wani ne zai fito ya faɗa, kun ga da cewa za su yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an zagi manzon Allah. Amma nan tunda Shehu Tijjani ne ya ce an halicci shaidanu daga ruhin manzon Allah, an halicci jahannama daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu komai.
Yanzu wannan ba zagin manzan Allah bane, wannan baƙin manzan Allah bane, za a ci gaba da bugawa ana sayarwa. Jama'a, a wannan littafi da yake hannuna, Shehu Tijjani ya tabbatar wa duniya aƙidarsu ta cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, a shafi na 186 a wannan bugu na Darul Fikar, shafi na 186. Gashi ba ma yin magana sai mun kawo dalili. Gashi ya ce ƙala ibn al-Arabi ko ƙala ibn Arabi al-Hatimi, mai al-Futuhatul Makkiya kenan, Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i, yace a wannan shafi na 186, yace radiyallahu anhu, wai radiyallahu anhu, wai Ibnu Arabi ne radiyallahu anhu, ba fa Ibnu al-Arabi ba al-Maliki, malamin musulunci mai tafsiri, a ba shi ba, wannan Ibnu Arabi, Ibnu Arabi at-Ta'i az-Zindiq, wanda suke daidai da wannan, daidai da Hallaj suke. Ga littafin sa can, al-Futuhatul Makkiyya. Ina fata muna fahimta. Yace laqiya sayyidana Harun alaihi salam, wai Ibnu Arabi sun haɗu da Annabi Haruna alaihi salatu wassalam. Qultu lahu, wai sai Ibnu Arabi ya ce wa Annabi Haruna, ya nabi Allah, ba mu san dai inda suka haɗu ba, shi ma Tijjanin bai faɗi inda suka haɗu ba. Shi wannan Ibnu Arabi ɗin ya mutu hijira na 638 ya bar duniya, hijirar manzon Allah 638. Shi kuma Annabi Harun shine ɗan uwan Annabi Musa. To wai sun haɗu da Ibnu Arabi, to ba mu san a daidai inda suka haɗu ba, a wannan wuri ne. To amma mu je. To me Ibnu Arabi ɗin ya ce wa Annabi Haruna? Sai ya ce masa, ya nabi Allah, ya ce masa, ya annabin Allah, qawluhu fala tushmit bi al a'da, aina al aduwwu alladhi tushiru ilai? Wai sai Ibnu Arabi ya tambayi Annabi Haruna, ya ce masa, wai da kace wa ɗan uwanka Annabi Musa fala tushmit bi al a'da, da kace wa Annabi Musa wai kada ya sa makiya su maka dariya, wai waɗanne makiya kake nufi? Me kake nufi da makiya? Wa hal samma shay'un kharijun anillahi ta'ala? Dama akwai wani abu wai ba Allah ba har ba a samu makiya? Dama akwai abin da ba Allah ba bare ya zama makiyi ko masoyi? Sai ya ce auka ma qala lahu, ko kuma wata magana makamanciyar wannan da shi Ibnu Arabi ya gaya wa Annabi Harun alaihi salam. Sai ya ce masa wa anna ma'sharul arifina. Sai Ibnu Arabi yake gaya wa Annabi Haruna, ya ce mu manya-manyan malaman ɗariƙa, nara kulla shay'in huwa Allah, mu aqidar mu muna ganin komai Allah ne, kowa Allah ne. Fa kaifa yutasawwaru an yakuna aduwan? To ya za a yi idan wannan aƙida ta mu daidai ne kuma a samu masoyi da maƙiyi? Ai kowa Allah ne, komai Allah ne. Me wani zancen wai akwai maƙiya? Ai ba wani maƙiyi. Qala lahu sayyiduna Haruna alaihi salatu wassalam. To sai Annabi Haruna ya bashi amsa, yace ma tarawnahu kadhalika huwa Allahu fi nafsil amr. Sai Annabi Haruna ya ce masa, ai maƙiyan su ne dai Allah ɗin dai da na ce fala tushmit biyal a'da, ai Allah shine maƙiyin kuma shine masoyin kowa, Allah ɗin ne, komai Allah ne. Wai Annabi Haruna alaihi salam ya sake tabbatarwa da Ibnu Arabi wannan aƙida tasa ta cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, in ji Shehu Tijjani. Ba mu san a inda suka haɗu ba. Qala lahu la qala lahu Harunu alaihi salam, fataka min al-ilmi biqadri ma fataka min ma'rifati zalika. Yace masa in dai baka san cewa komai Allah bane, to gwargwadon yanda baka san hakan ba, to gwargwadon haka ilimi ya kubce maka. A wannan shafin kuma, a dai wannan shafi na 186, ya kawo maganar wani gingi.